Na?
Ina rigar tawa?
To bari in kawo ma.
Kin san wallahi na ji kunya. Kutawa ce in gaya miki.
Ayya, me ka je ka ci? Dan ni dai Yawwa.
Alala, alala gidan biki. Suka kawo alala a gidan biki.
Eh.
Ne ta sharba.
Ayya.
Alala ne har da kwai.
Da zafi ka ci.
Eh, to ni yanzu ga butan nan zan tafi.
Ina za ka kuma?
Wajen jana'iza.
Ah, waye mutu kuma?
Yaron nan kanan kaudan auda na Hadi ɗin nan.
Ayya.
Eh.
Sarki dama na ji ana bashi da lafiya.
Ba shi da lafiya.
Ayya.
Ni na ɗauka ma audin Hadin ne. Ashe kanansa ne.
To Allah ji kanshi.
Amin amin.
To amma dai wani hanzari ba gudu ba.
To.
An sace mu zakaran nan da nake ji da shi.
Da karan da kika ce za ki ba wa balelan an masa shayi.
Shi fa ina daga ɗaki na hango barayin nan ta katanga sun tsallako su biyu sun rufe fuskarsu da bakin abu. Ni kuma na fito. Ina fitowa suka yi mu tsinannen duka. Kuma suka ɗauke mu zakaran nan suka tafi da shi.
A nan gidan?
A nan gidan.
To ke me kai ki ban barayi?
Ba dole in fito ba, na ga za a ɗauke mu zakara.
To zakaran nawa yake? Barawo in ya shigo gida taransa yake yi, sai ya miki illa.
To ai gashi yayi mu.
To daga yau ko rago aka shigo sata a gidan nan ba ruwan kiki ihu in ba kawo ɗauki ba ki ƙyale su. In Allah da asirin su zai tono. Amma dai duk yanda ake labarin satan nan mutum biyu ake magana, ko suwaye ko suwaye muna nan muna duba mu ga suwaye suka fi yawo su su biyu.
Gaskiya a bincika.
In Allah da za mu kama su.
Hakkinka ne ko ka
Kuma wannan zakaran Allah da aka kama ɓarawan nan sai kin ci riba.
Ko?
Dan sai ya zama saniya. Mutum sai ya sai da gonarsa.
To.
To yanzu sata guda biyu kenan aka yi a gidan nan. An ɗauke miki fatari. Sannan kuma A jikin wannan igiya aka ɗauke.
Ga zakara. Ƙwarai.
Ga zakara kuma.
Ga zakara sun ɗauke.
To babu komai, Allah zai saka miki.
Amin.
Amma in Allah da zan canja miki wani zakaran nan. In Allah ya dama bunsuru zan so. Ko ba kya so ne?
A ina so a ci gaba.
Yawwa. Yawwa, da ƴar akuya sai a haɗa sai su ringa ɗan abin nan kiwon su. To ga butan nan a shiga man da ita ciki.
To a da lafiya.
Sai na dawo.
To a da lafiya.
Madalla.
Gaskiya ranka ya daɗe, wannan al'amari ya ta'azzara. A ce kuma abin ya riga ya ƙare a gidan talakawa har ya faɗa gidan mai gari. Ya za a ce duk a rasa inda za a yi sata sai an shiga gidan mai gari? Kuma bayan sata a ce wai kuma an sata masa zakara an lafta ma matarsa mari. Wannan ke ta haddi har ina?
Laku laku.
Na'am.
Ina zuwa dai. Na ji kana cewa an shiga gidan mai gari.
Ƙwarai kuwa.
An yi sata bugu da ƙari. An lakaɗa mata duka.
To jama'a saurara.
Ina jin karanta.
Abin da isa na kira wannan taro. Tun muna jin labarin satan nan a nesa, ana yi wa wasu, to mu ma fa ta zo kanmu. Kwanaki an yi sata fatari a gidana na Munari.
Gaskiya haka aka yi.
Na yi shiru ban yi magana ba. Kuma an dawo a daren jiya. Matata tana tsakar gida kwanciyar zafi ta ji durowa na mutane waɗanda suka ɓadda kama suka ɗau zakara a akurki. Daman zakaran shi kaɗai ya rage za a yi wa yaro shayi, jikanta za ta kai masa.
To tun da aka yi haka an taɓo ni. Kuma an zunguro na an lakuto ni.
Wannan
Zan yi wani abu, zan yi kaburi kuma zan yi gangan ku akan wannan.
Ran kai daɗe, kai ne tun farko na gaya maka zancen nan, ne maka zancen nan. A rintuma yasin, ai mai kukul kukul ko kuma ai mai fiffike, ka ƙi ka yadda.
Daushe, kullum da an zauna a taro sai ka ce ya sha don nan za ta fashe ne. Gashi har kafin ta fashe ma an sata.
An sake shiga gidansa an fasa
Ba fa komai ne ya bata min rai ba.
Daushe.
Illa da aka je satan ma aka daka mun iyali.
Kai ne ran kai daɗe, na faɗa maka.
Daushe. An gama hawa kanmu, an hau kan yalla.
Ni ma jiya sai da aka ɗauke min.
Ƙura ta kai bango, ka ce za ka yi addu'a, ka ce za ka yi addu'a. Kuma ta ki fashewa.
An ɗauke maka.
Kai da Allah gafara, kai ana magana masu hankali.
Zakara na. Sai mana ba sai na faɗa ba.
A'a. Ana magana masu hankali kai kana.
Wallahi sai na faɗa. Wallahi sai na faɗa. Ina akuyan mama? Na ji tana ta me me me, ina zuwa na ce me faru, ta ce ba ta ga zakaran nan ba. Na ce zakara na eh wanda zan yi walima za in aka zo za mu yi walima an ɗauke shi.
Kai ana magana masu hankali kai kana sa mutane ba.
Kai, Audu na Hadi.
Dakata Audu na Ka ƙyale shi ya faɗa abin da yake damun.
Audu na Hadi. Kowa da haɓasa zai yi ta.
Ƙwarai kuwa.
To zakaran nan nasa zakara ne. Domin ni na ga zakara.
Ya mun zo inda za a share mana hawaye kana wannan magana. Ka ƙyale shi ya faɗa.
Share man nasa.
Assalamu alaikum jama'a.
Ina Bosho?
Rage dai. Ga sunan. Muna iskanci ga sunan ga sanan sunan.
Wallahi na gansu.
Ga kaza, ga zakara na ce na kikiriki.
Ka gansu gaba ɗaya.
Ga su nan.
Amma gano
Ya gansu har da dukan da
Ce duka ne ko?
Eh, duka ne.
Iya kasa duka ne.
Eh.
A'a, kaga.
Ba haka shiga gida.
Iya duka ne ba su gogi wuri ba.
A'a, shi ne.
Iya duka ne nake gaya ma.
Kai, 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 kai! Ku dube ni. Ba na son shashanci. Duka kullum aka yi.
Madalla.
Sai za ta zakara a gidana.
To ni kaina ni ma zan yi nawa.
To.
Abin da nake so a wajen ku daga kan mutanen gari.
Ɗaya. Na'am.
Abin da ya mirgino ta kan Audu na Hadi zuwa kan mai gari.
Yawwa.
A tara mun ƙwallon kanya buhu 3.
Akwai, na gansu.
Ya?
Na gansu a kasuwa.
Ka gansu?
Eh.
Ka gansu?
Na gansu a kasuwa.
To a tara mun ƙwallon kanya buhu 3.
Shuka za kai?
Aikin zan yi da su. In an tara mun ƙwallon kanya buhu 3, a dafa kaji.
Haɗa kaji.
A dafa kaji. A cire kashi a turo mun tsoka, zan yi aiki da su.
Ubana.
A zauna.
Na ga ubana. To sai ka daga yau.
Eh.
An daina. Kowa ya bi ƙofar gidansa.
Ka yi min wannan alƙawarin?
Ne maka.
Ka yi min wannan alƙawarin? Jama'a na sallami kowa.